Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An yi barazanar sakin bidiyon jarumin BB Naija da matar gwamnan Kogi. Mansura ta ba da tarihin haɗuwarsu da Sani Danja. Wani rahoto da Pulse Nigeria suka kawo a jiya ya bayyana yadda wani ɗan Najeriya mazaunin Amurka mai suna Jackson Ude ya yi barazanar bayyana bidiyon tsiraicin jarumin kudu na shirin BB Naija na shekarar da ta gabata, Pere Ibi, wanda kuma tsohon sojan Amurka ne kafin shigarsa shirin na Big Brother Naija, da matar gwamnan Kogi Rashida Yahaya Bello. Pulse ta rawaito cewar batun yau ba Jackson ɗin ya yi ikirarin Pere ɗin yana neman matar gwamna a wasu wallafe-wallafe da ya yi a shafinsa na Twitter. Sai a kwanan da Pere ɗin ya yi masa martani a shafinsa na Twitter, ya barazanar sakin bidiyon su tare. Inda Pere ɗin ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa, ko dan gaba wallafe-wallafen da aka yi a kaina da matar gwamnan Kogi ƙarya ce da zallan molanka irin na Jackson Ode da wayanda ke taya shi sake wallafa shirman nasa. Dukkansu za su amsa kirana a kotun Najeriya da ma na ƙasar Amurka inda yake a zaune. Yayin da shi kuma Jackson mazaunin Amurka ya ga wannan batu kamar barazana ne Pere ɗin yake masa, inda ya masa martani da cewa, waye Pere ɗan BB Naija? Ya kamata ku bai shawara ya shiru da bakinsa, in na ƙara jin sunana a wallafarsa sai na saki bidiyon na yaɗa shi. Na goge wallafe-wallafen da ne a Twitter ne a kwanakin baya saboda manyan mutane sun kira ni sun bani haƙuri. Amma in yana so ya gwada kwanji da ni to ya gwada ni. Matar gwamnan Kogin kawo yanzu bata ce komai game da wannan zargin ba, wanda ka iya zama wani yarfa ne na siyasa, ganin mijinta na neman takarar shugaban ƙasa. Wallahu a'lam. A nan kuma wata tsohuwar hira ce da aka yi da Mansura Isa ta ɗauki hankali a dandalin TikTok, inda wani ma'abocin shafin mai suna Mai Martaba ya wallafa hirar tasu da Mansura Isa, inda take ba da tarihin haɗuwarta da Sani Danja. Idan ka ji dole masoyansa ya masu fatan sake kasancewa tare, domin soyayya ce mai ɗimbin tarihi. Haka zalika zaman auren su ma ya kasance aure abin kwatance a Kannywood, domin yana ɗaya daga cikin aure tsakanin ɗan fim da ƴar fim mafi daɗewa kafin zaman su ya zo ƙarshe. Ga yadda tattaunawar ta gudana, wacce an yi ta ne tun Mansura tana da aure kafin su rabu da Sani Danja.
Na
Farin fata nan ina ɗan satan kallonsa, ina ɗauke ka, ina satan kallonsa. Ina ɗauke ka, ina ta jin tsoro. Gana ga ya ce mun ka kula shi, yana da 'yan mata da yawa yawwa, sai na ce kula shi. To amma da yake a lokacin HRB kamar nan ne cibiyar da ake yin editing, so ana kawo Yakubu Muhammad yana zuwa ya yi editing din wani fim din su, na manta wannan fim din, Amina Sayallan san ka me dalili ka ji yau ya kawo editing din wannan fim din kamfanin a lokacin. So to in ya zo a wani lokaci Sani Danja yake dan zo shi ma da yake Sani Danja shi ma a lokaci yana da dan rawan kai haka yake.
Aha, idan ya zo.
Eh, in ya zo sai ya zo ya ga Yakubu, shi kuma Yakubu irin sai muka zama kamar abokanai aminai ni da shi. Because muna yawan hiran fim din India lokacin da aka saki irin su Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kuch Kuch Hota Hai, a lokacin aka saki fim din. Subhanallah, sai in zo in ta bashi na lalle rajo. Sai in zo in ta bashi labarin fim, ni da Yakubu muka zama irin aminan juna ɗin nan a lokacin sosai. Na ma fi saba da Yakubu akan Sani Danja a lokacin. Sani Danja in ya zo kawai ya zo an san kuɗi ne ko ya zo yin wani abu kai ya tafiya shi kawai. Eh, shi ke na kawai Yakubu shi ne aiki. So muna nan wata rana mun fita shooting, wani shooting za mu yi shooting a Ni'ima. Sai Sani Danja sai ya ji ciwo a hannun shi.
Subhanallah.
To da ya ji ciwo a hannun shi, ban taba gani irin wannan ciwo, ban san a ce mutum hannun shi yana fita ko kafa na fita ko wani makamanci hakan ba. So ban taba gani ba tun da nake a rayuwata, ba ma san ana yi ba. Kawai sai hankali na ya tashi, sai na fashe da kuka. So da na fashe da kuka irin ya aka zo aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, sai na ci dinga kiran Yakubu. Da yake na gaya maka dama na fi shakuwa da Yakubu biye da Sani. Sai na dinga kiran ta ya jikin shi, ya yake, ya samu sauƙi irin dai a haka nan. So Sandan was so touched da yanda na so da kana ba yau ba wani magana muke da shi ba, ba wani mutunci ba, amma yanda ya ga na kula da shi ɗin, ina kula, ina kira, ina bibiyan ya yake, ya jikin shi, so abin ya taba shi sai ya ji daɗi. So bayan fitan shi bai fi da kwanaki kaɗan ba muka je shooting wani ƙauye, sai muka samu wani ɗan ƙaramin accident yanda gida ya ruso mana aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So mana aka shine sanadiyan da yasa ya kawo ciwon da wannan ta yi, ya sunan wacce tara sunan mama, ba Hajara Usman ba, Jamila Haruna.
Haruna na.
Ni da ita ne muka ji ciwo. Ita Jamila Haruna kodanta ya tabu a lokacin.
A lokacin.
Ni kuma kafata ya karye, na samu kare a kafata. Karaya ake cewa. Na samu karaya a kafata ni kuma a lokacin. So da aka zo aka kai ni gida, sai Sani Danja labarin cewa Ai sai ya zo gidanmu a nan Brigade, kasuwar da kare, gidan Naira da Kwabo, nan gidan babana.
Kin karye.
To da ya zo sai ya tambaya, sai ce ina nake, sai aka ce mai har ina wajen mai gyaran kafa. Cewa in aka kai ni tun safe, da yamma ake zuwa ɗauko ni a dawo da ni gida. Sai Sani Danja sai ya ce wai a'a, shi zai dinga zuwa yana kai ni da safe, da yamma in ya gama aiki zai je ya ɗauko na can ya dawo da ni gida. Sai mama na ta ce ta ce ba za ka iya ba. Ta ce muna alƙawarin mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ba za ka iya ba, dan yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Sai suka ce da Allah ya baka dama dai, duk da Allah ya baka iko ko Allah ya baka dama, in ka je duba ta, in zuwa ɗaukan ta, ka ɗauko ta ka kawo ta. To wata rana shi Sani Danjan ya zo gidanmu duba ni, ya duba ya, sai ya ga mama ta takura min, ta ce min sai na yi sallah. Ina ta cewa ina ciwo ya min, ciwon ya yi tsanani, ba zan iya sallah ba. Ma shi dai yake gaya min, ya ce abin da ya sa shi ya fara sona a zuciyar shi, dan na sha tambayar sa cewa me yasa yana sona, ka gane? Abin da ya sa ya fara sona, ya san cewa daga gidan ƙwarai na fito, wai shine daban da kafata ta karye a kumbure, komai yi min ake yi, amma mama na ta yi min alwala, ta sa ni a gaba, ta ce na yi sallah.
To ikon Allah.
Ta yi takura mu sai na yi sallah na sallan nan. To wai shine kawai abin da ya shiga ran shi, ya ce kai, ya ce gaskiya ya yi na'am. Ya yi na'am da tarbiyyar gidanmu ke da shi, da irin tarbiyyar da ake bayarwa a gidanmu tun daga lokacin kawai ya je ya fara ƙaunata. So da muka zo na da na zo na samu sauƙi, to da na samu sauƙi daga rashin lafiyar nan, a daidai lokacin nan kuma wani abu ya faru a HRB da ba na son in kawo zance, ba na son faɗa, kuma duk abin da abin ya faru zai dinga shiga magana. Duk abin da ya faru a lokacin na tsakanin da mutanen da abin da ya faru na ga na yafe musu. Na yafe kuma na manta. So ina sauƙi, ina gama samun sauƙi, wani abu ya faru a HRB da har ma aka kira ni aka ce mu kan ƙara zuwa HRB, cewa an kore ni daga kamfanin.
Ikon Allah. To yanzu dai an yafe.
Na yafe, ya wuce. So sai na dinga ina kuka ce gashi na samu na karye a kafa, gashi yanzu fim ɗin wanda nake tunani shine ubangida na ya daina yi da ni, yanzu shike na ban da gata. Ashe Allah ne, shi gata na yana nan, Allah shine gata. Yanzu da komai ya zama history.
Masha Allah. To yanzu misali.
Kuka ina cewa ba na so.
To yanzu ga wata tambaya, bari in fara matsa kan abin da ya shafi, idan akwai wani zargi da aka riƙa yi akan abin da ya shafi masu shirya fina-finai, a musamman ma mata, sai ki ji ana cewa idan suka yi aure ba sa zama, idan suka yi aure ba sa zama. Kuma wani abu da yake ba mu mamaki shine ke dai jaruma ce akan abin da ya shafi shirya fina-finan Hausa. Haka Sani Danja jarumi ne akan abin da ya shafi shirya fina-finan Hausa. Amma kuma ciki iko Allah kullum sai dai mu dinga ganin wasu irin hotuna na soyayya kamar yau aka ɗaura auren. Kuma da muna tunanin ma magana yaya, kuma sai ki ga har yanzu gidanki lafiya kalau, ba wani rigima ko wani abu makamancin haka. Menene sirrin Mansura Isa?
To, na farko dai Sani Danja abokina ne. Eh, mijina ne amma kuma abokina ne. Akwai shakuwa ta ɓangaren, I don't know. Wani lokacin na ɗauki Sani Danja kamar ɗan baby. Sorry to say, na ɗauki Sani Danja kamar ɗan baby, kamar irin baby na. Ka gane? Haka na ɗauki Sani Danja, inda nake ji da ‘'ya'yana nake kula da su, haka nake ji da Sani Danja, nake kula da shi. Because ba na son wani abu ya same shi. Ba na son wani damuwa ko da sauransu.
Kuma wani lokacin na mutane sukan kalle ni su ce, "Anya kuwa kina son wannan mutumin? Dan in ba inda kina son shi zaki dinga kishi kina waye akan shi."
Dama ni so yi wannan tambaya. Musamman ma ina ganin kin ga yana shirya fina-finai, yana fitowa kila ya fito da wata a matsayin matarsa, ya kike ji a ranki a wannan lokacin?
Wallahi ban jin komai. Allah, kaga na ce maka Allah.
Eh, amma daga baya, da farko farko fa, bayan irin farko farko.
Ai na tashi ina gasa da mata da yawa ne. Ka gane ai.
To a lokacin kafin ku yi aure fa, idan kika gan shi da wata?
To na farko dai abin da nake son ka gane, akwai ni, as you can see, I'm not the kind of woman mai kishi. In ka gani yanayi na, ka gani na I'm so jovial. Ina da wasa da mutane sosai, ina da wasa kuma ina da ƙarfin imani sosai, ina da ƙarfin imani kuma alhamdulillahi. Lokacin da nake soyayya da Sani Danja, already yana da wacce yake so.
Ikon Allah. Ya aka yi kika buge ta?
Wa kuma bai ce min, "Mansura, ina soyayya da ke ne dan zan aure ki" ba. Yes, ina son shi, na so aure, na so ya fito ya ce ina son ki, na so ya fito ya ce na so ya fito ya ce zan aure ki, na so ya fito ya ce ina son ki, amma kuma bai fito ba. Ya ce min ina da wacce, alhamdulillah. Ya ce min yana da wacce yake so. Ka gane? So ban ba already ni ma gida ma, amma akwai wanda ma ya fito zai aure ni, har ma ya kai kuɗi, ya kai kuɗin aure na. Dan uwan yana aiki a First Bank a lokacin. Har ya kai kuɗin aure na, za mu yi aure ne da shi. To kuma amma da ke ka san an ce kaddara da rabo. Ka gane abubuwan ta faruwa mana ta faruwa har dai muka zo dai muka aure ni da Sani Danja din.
An ce matan mutum.
To ko kafin ya aure ni din, Sani Danja a lokacin already akwai wacce yake sai ya aura, ya ce sai ya aure ta da bayan wata 3 sannan za a ɗaura mana aure ni da shi.
Sannan
So you can understand, ya ga ya horar da ni, abin ya daɗe da sanin cewa yana tare da 'yan mata, yana da 'yan mata kala-kala, so ban ɗauke shi a matsayin ko ba.
Ikon Allah, akwai wannan.
Mahaifina ya auri mata guda huɗu, ka gane? Mahaifina ya auri mata guda huɗu. Daga baya dai yanzu a duka su hudun, mama na ce kaɗai ta zo na da shi har mutuwar shi. Mama na kaɗai ce ta zo na da shi har mutuwar shi. Sannan kuma ko a yanzu ma in na ce ta bar gidan, ba ta son ta bar gidan, roƙo take Allah ya ɗauki ranta a gidan mijinta. So ni na tashi ba na tunanin zan iya kishi, ni ba na kishi, ƴan uwana ba sa kishi.
To yanzu ɓangaren shi ɓangaren shi Sani Danjan fa. Ke dai kamar yadda muka gani na farko dai a lokacin shirya fina-finai ma mun san cewa Mansura Isa tana da wato farin jini a wajen masu kallon fina-finai da dai sauransu. Shi baya miki nuna miki alaman kishin shi ko wani abu?
Sorry, da yake ba na ɗan jinka sosai na sa a kunne.
To in ƙara maimaita?
A gaskiya kai, Sani Danja akwai kishi. Akwai kishi sosai. Kai!
Na'am.
Sani Danja akwai kishi, yana da kishi. Azin kishi sosai, ina gaya maka.
To a hakan bai kawo wani tsaiko ba?
Na?
Hakan bai kawo wani tsaiko ba a lokacin da ake neman har a shiga ɓangaren auren? Ga kina da mutane kuma da farin jini a lokacin.
A ta ya sani, ya shi ma ya yi gasa da mutane da yawa don tsabar kishin shi. Shi wanda da yake son ya aure ni, dan uwan namu. In ko sunan shi na kira, ko mai sunan shi na gani na kira, sai ya ce ni fa shi fa baya sai ya ji sunan nan, shi haushi yake ji. Shi fa baya sai ya ji sunan nan, kuma har gobe baya son ya ji sunan nan.
To akwai abubuwa da muke
Ya ce shi haushi yake ji.